Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Mai sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ka. A shirin da ya gabata mun dakata a inda Sumayya take hana Su'ad ganin Almustafa. Yanzu ko za mu dora. Bakin ciki ya hana ta aikata komai, sai kawai ta juya ta sauka tana lalaban wayar da ta nemi Almustafan kawai. Sai dai kash, ta buga rashin sa'a. Tunda Sumayya ta jima da kashe su, bata yi tsammanin ya farka ba, sai dai tana waiwayowa suka haɗa ido da shi, yana zaune daram yana kallon ta. Hannunsa ya buɗe mata, fuskar shahadan tsuke cike da muskilanci. A natsa ta izo gare shi ta faɗa jikinsa, a tausashe mai da hannu ya rufe. Hausa girl, ya raɗa mata a kunnenta. Shigar atamfa tana mata kyau, tana kuma burge shi. Dalili da ya sanya take yawan yi ita ma kenan. Me dalilin kashe min wayoyi sannan aka ƙi tashi na? Kina son na soma halin da ba nawa ba, karya alƙawari? Ya faɗa har yanzu tana jikinsa, sai ta girgiza kai. You need some rest. I know, kuma ni ma ban san fita. Ya kamata a ce idan na zo ƙasata ina hutawa da iyalina kaɗai, ba sai wani sabgar ya shigo cikin waɗannan lokutan ba. Sai yanzu na gane muhimmancin hakan. Amma duk da haka zan je meeting da ma'aikata a asibiti, so ki shirya, za ki min rakiya? Kai ta gyaɗa masa sosai, ta ji daɗi. Ko banza za ta miƙe kafa tunda ta zo ban da gidan Anti Jije bata zo ko ina ba. Okay, shirya min ruwan wanka, jiran kama yake, ta furta ita ma cikin sirarraɗa. Sai ya matse ta cikin jikinsa. Kina son hana mu fitan ma kenan baki ɗaya ko? Da sauri ta girgiza kai tana dariya dan ta san mai tai masa. Da ganutu, ya faɗa yana dubanta. Ta janye jikinta a hankali, sannan ya miƙe ya shige toilet ɗin. Tare suka sauko baki ɗayansu cikin shigar cikakkiyar Bahaushiya take. Plain zani da riga fitted, ta yi ɗaurin ta das bisa kanta, lulluɓanta har saman ka. Yayin da ya kasance shi kuma cikin yadin kufta da aka yi wa aiki irin na gidan sarauta. Cikin kayan da ya bayar a yi masa tun daga ran da ya fahimci ire-iren shigar na burge shi. Wait, ya faɗa yana nufar wajen Su'ad. Gefen kujera ta samu ta zauna tana tsumayinsa. Fitowarta daga wanka kenan ɗaure da tawul, tana ta ƙamshin shower gel ɗinta mai matuƙar tsada da take amfani da shi duk dan saboda tattalin fatarta. Ranta a ƙuntace yayi sallama, ciki ciki ta amsa shi ma don ta san yadda suke ƙarewa da shi idan bata amsa ba. Abu na farko da ta fara shine ƙorafin ta je wajensa Sumayyan ta mata rashin kunya. Ta kira wayoyin shi kuma a ƙarshe bai ko tanka mata ba, ya dibi ciwukan nata. Suna zafi har yanzu? Kai ta girgiza tana taɓe baki. Ya ƙarasa bakin madubin ta ya ajiye mata kuɗi. Baka ce komai ba, na maka magana ba ka share. Ita bata san ɓacin ran mutum ba ne. A natse hannayensa cikin aljihunsa ya dawo inda take tsaye. Baki san abin da kika aikata jiya ba daidai ba ne? Kafaɗa ta ɗaga. To sai me? Kishin ka nake kuma dole na nuna. Idanun shi ya zuba mata wanda ya sanya ta rusuna, dole ta janye nata idanun cikin ɓacin rai ya ce, wannan ba kishi ba ne, hauka ne. Kin ɗauki aƙidar da ba taki ba kin yafa wa kanki. Daga ranki ya ɓaci sai ki hau yanka kanki ko ki yanka wasu. Zubar jini wannan baki ɗauke shi a bakin komai ba. Zan miki warning na ƙarshe. Kin yi na farko, kin yi na ƙarshe. Kada ki yarda ki sake na uku. If not, zan ɗauki mataki a kanki. Take note, ya faɗi yana juyawa ya fice a ɗakin. Tabbas ba ƙaramin illa baƙin al'adu ke ma yaran mu ba, sai ya ji baki ɗaya zaman wata ƙasar ba shi da fa'ida karon farko a rayuwar shi. Ya tabbatar sanda suna zuwa Islamiyya a America da Su'ad bata yaye kanta ta daina zuwa ba, wasu halayen nata ba za su ta'azzara har haka ba. Wajen Ummi suka fara biyawa, cikin farin ciki ta tarbe su suka gaida ta, farin ciki faranta. Yau Almustafa ne ya kusa dosar sati 2 a Abuja bai nemi komawa inda ya fito ba, wanda ta tabbatar da da ne da tun ya koma din, akalla ma yayi kwanaki 3 kacal. Sallama ta yi suka yi mata, ta raka su da addu'a suka fice suka gaida anti mama sannan suka wuce. Dan baba ranar baya nan, sun fita shi da Mahmud Angwaye. Kana ganin asibitin kasan nashi dai bai da maraba da na Kano har tsarin ginin. Tun a hanya yake karɓar gaisuwar ma'aikata manya da ƙanana. Yana riƙe da hannunta har suka shiga babban ofis ɗin. Ya mata mazauni kan ɗaya daga cikin kyawawan kujerun masu siffar duniya da ke ofis ɗin. Baki ɗaya ma'aikatan asibitin ba wanda bai san da zuwan shi ba, hakan ya sanya ko cikin kowa shiga taitayinsa. Landline da ke ofis ɗin ya yi amfani da ita, aka tabbatar masa da cewa duk wanda ya dace yana babban ɗakin taron da ke asibitin suna jiran shi. Ya ajiye wayar yana duban ta, ita ma shi take kallo. Yanayin jagorancin sa na burge ta, ya san abin da yake, komai nashi kan doka da tsari yake. Zan yi missing ɗinki na kusan 2 hours, ko za ki kira ni mu je mu yi meeting ɗin mu dawo?
Zaki raka ni? Haka nan ta ji tana sha'awar bin sa. Murmushi ta saki tana gyaɗa masa kai. Hakan ya masa daɗi, ba musu ya kama hannunta bayan ya ɗauki laptop ɗin shi da ya ajiye record na komai suka wuce. Cikin girmamawa ma'aikatan suka miƙe baki ɗayansu, bai tsaya ko ina ba sai kan babbar kujerar da take tashi ce shi ɗaya. Janyo mata ita baya yayi, ta dube shi, sannan a hankali cikin nutsuwa ta zauna. Ɗaga kai yayi ya baiwa kowanne damar zama, kowa ya koma mazauninsa. Laptop ɗinsa ya buɗe a gabanta ya kunna ta. Yana tsaye kan Sumayyan har komai ya daidaita. Wani cikin ma'aikatan ya miƙe yana ɗaukan kujerarsa ya kai masa hannu ya ɗaga masa yayi ƙaramin murmushi ya ce ya bar shi, ya gode. Tsayuwan ma is okay. A hankali suka soma tattauna abin da ya tara su. Tsawon wannan mintuna ya waiwaya da niyyar soma shigar da abubuwan da yake buƙata, a fakaice yake duban ta cikin mamaki. Tuni ta yi nisa wajen shigar masa da muhimman batutuwa cikin ƙwarewa da nutsuwa. Bai san ta iya sarrafa kwamfuta haka ba, saboda bai taɓa ganin ta taɓa masa tashi ko ya ganta da ita ba. Kawai sai ya ɗora hannun shi saman nata hannun da ke kan madannan kwamfuta ɗin ya ɗan matsa a hankali alamun dariya. Murmushi ta saki ba tare da ta ɗago ba ta ci gaba da abin da take. Ya jima zaune saman tebul ɗin ofis ɗin yana duba yadda ta shigar da komai a tsare, wani abin ma da shi bai taɓa yunƙurin duba shi ko shigar da shi ba. Murmushi ne ke fita a fuskar shi, ya ɗauke idanun shi sanda ta fito daga banɗaki bayan ta ɗaura alwala za ta tada sallah. Da kallo yake binta, yana jin cewa ya samu wata babbar kyauta ne daga Allah. Cikin watanni Allah ya sauya rayuwar shi sauyin da bai taɓa zaton akwai shi ba. Har ta sallame sallar yana zaune yana duban ta, sai ya miƙe ganin ta gama yana ɗaukan hular shi wadda tun ɗazun ya cire ta yana riƙe da ita a hannu saboda rashin sabo. "Let's go, mu je mu yi lunch," ya faɗa yana duban ta. Ta shafa addu'an ta waiwayo cikin shagwaɓa ta ce, "Kashe kuɗi ko? Muna da komai a gida, mu je na dafa maka wani abin." Kai ya girgiza, "Gida ba yanzu ba. Ba yanzu za mu koma ba." Bata sake tankawa ba, ta juya ta janyo jakarta ta buɗe ta fidda ƙaramar hoda ta gyara fuskarta. Ta ciro turarenta ta matsa a hannunta ta goge jikinta da shi. Yana daga tsaye ƙamshin ke dukan shi, sai ya tako ya tsaya a bayanta ya riƙe hannunta da ke riƙe da turaren ya kai hancinsa. Lumshe idanu yayi. "I love it. Ina son wannan ƙamshin." Murmushi ta saka ta maida turaren jaka suka jera suka fito. Tafiya ta wasu mintuna suka ƙaraso ƙofar katafaren wajen cin abincin. Wajen cin abinci ne da kusan duk wanda ke garin ya san da zamansa, domin yana dacewa duk yanayin da kake so. Kaman Almustapha da bai son cin abinci cikin jama'a, yakan kama waje na musamman wanda yake kaman VIP, sai dai yana da tsada fiye da sauran guraren. Ƙofar shiga wajen ma na musamman ne, kamar yadda kujeru da teburan wajen su ma suke na daban. Ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen ne ya ƙaraso cikin rawar jiki dan ya tabbata yau sun yi babban kamu. Cikin girmamawa ya rusuna ya gaida shi, ya amsa sanda ya miƙa hannu yana amsar na'urar da ke hannun shi, ya soma duba abubuwan da yau suke da shi. Bayan ya zaɓa ya wancan cikin ɗin sending na abin da yake buƙata da number seat ɗinsu kamar yadda tsarin wajen yake, sai ya tura na'urar gabanta. Duban shi ta yi, ya mata alama da idanu ta zaɓi abin da take so. Mai da idanuwanta ta kai ba tare da ta taɓa ba tana ƙarewa list ɗin kallo. Haka kawai ta ji babu abin da ya bata sha'awa a ciki. Hannunta ya kai kan irin abin da ya oda, ita ma ta danna kawai ta ɗaga wayan da niyyar miƙa wa ma'aikacin. Almustapha ya yi saurin karɓa daga hannun shi ya miƙa masa, ya karɓa ya juya ya bar wajen. Ya motsa bakin shi da niyyar cewa wani abu, wayar shi ta soma ringing. Sai ya fasa faɗin abin da za ya ce ɗin, ya soma laluban wayar da ke aljihun wandon shi, duk da bai ɗauke idanun shi daga kanta ba. Ta rasa wani irin kallo ne wannan duk sa'ad da suke tare. Duk yadda ta so ga yawaita duban shi idan suna tare, ita kasawa take saboda nauyi da kunya. Yana soma amsa wayar kamar haɗin baki ta wayar ta ɗauki ringing ta ciro ta a jakarta tana dubawa. Halima amarya ce, murmushi ta saka cikin nutsuwa ta ɗaga suka soma gaisawa, daga bisani ta miƙa wa Abdallah da ke kusa da ita. Ai fa nan ya dinga zuba yana bata labarai kala-kala, har da labarin ya gama nursery 1 zai shiga nursery 2. Idanunta a lumshe tana tasbihi ga Allah, ba shakka shekara kwana. A yanzu akalla Abdallah ya tasamma shekara 5 kenan. Tun tana daurewa har ta biye masa ta dinga sakin karamar dariya. Abdallah ba dai wayo ba. Hatta cikin Halima sai da ya ce cikin mommy ya zama ƙato. Ya ce baby za ta siyo mana sabuwa. Sai da ta gaji sannan ta ce, "Baiwa momin to wayar ka, duka ka cinye mata credit." Haliman ya miƙa wasu kai sallama ta kashe ta soma ƙoƙarin maidawa jaka. "Ummu Abdallah," ta ji ya ambata a tausashe, daga kanta tai tana duban shi, sai yanzu ta lura tunda ta fara wayan idanun shi na kanta. Kunya ta ɗan kama ta, ta janye idanunta ƙasa ƙasa yayi da murya tare da matsowa dab da ita. "Ya kamata ni ma a bani nawa Abdallan haka. I need him tunda an hana ni wannan ko." Kai ta sunne tana murmushi, ya bata kunya ba kaɗan ba salon yadda ya magana. Daidai da isowar ma'aikata biyu ɗauke da abincin nasu, suka ajiye gabansu suka juya suka wuce.
Ba ɓata lokaci ya warware spoon da ke nannaɗe ya sanya cikin abincin ya soma ci a nutse kuma a yanganci. Ita ma cokalin ta sanya, sai dai ta kasa kai ko da loma ɗaya bakinta, gaba ɗaya abincin ta ji bai mata ba kuma. Duk da yadda yayi kyau tun a ido balle a kai baki. Yana ankare da ita naman da ke gefen abincin ta janyo ta cinye shi tas. Suna haɗa ido ta kau da kai tana kunya ta kama ta. Bata san me yasa ta yin hakan ba. Hannu ya ɗaga ya kira wani ma'aikacin wajen da ya zo kawo wasu mata da miji da suka shigo yanzu wajen nasu oda ɗin. "Kuna da meat haka gasasshe?" Cikin rusunawa ya ce, "Eh, amma ranka ya daɗe ya ƙare, sai dai ko za ta jira, amma akwai farfesun kayan ciki." "Je ka kawo," ya faɗa yana yagar tissue ya goge bakinsa. Komawa ya yi jingina da kujerar yana duban ta, duk sai kunya ta dabaibaye ta. "Ni fa bana ci," ta faɗa a dake. "Ba ke dama na ce a kawo ba," ya bata amsa yana ci gaba da nazarinta. Mintuna ƙalilan ya dawo ɗauke da bowl na tangaran mai kyau ya ajiye, sannan ya "Buɗe wannan bowl ɗin ki ɗauka ki ci, ban ce kuma ki ce wani abu ba," ya ƙara shi maganar sai yana jan wayar shi yana dannawa. Cokalin ta ajiye ta jawo bowl ɗin ta buɗe, habawa wani yawu ta haɗiya kamar mayya. Farfesun kayan ciki ne, hanta, tumbi, ƙoda sai zuciya. Ajiye murfin tayi ta saka cokali ta soma kaiwa baka. Wani daɗi ya ratsa ta, kamar ta ɗauka ta juye a cikinta ta huta da tauna haka ta dinga ji. Ci kawai take ba kama hannun yaro. Bata ankara ba sai ganin kwanon tayi babu komai saura romo, sai a sannan ta tuna da wanda ke gabanta. Ta ɗaga kai kamar munafuka ta saci kallon sa ƙasa-ƙasa. Ita kuwa yake kallo, mamakin yadda take cin abincin haka yau a gaban shi a sake yake yi. Yayin da ita kuma take zaton naman da ya ga tana ci ne, sai ta ɓata fuska ta janyo tissue ɗin ita ma tana goge bakinta. Kanshi ya ɗauke yana murmushi ƙasan ran shi. Wai ita ma lallai ba ta son raini, ya faɗa a zuciyar shi yana miƙewa. Ma'aikacin ne ya sake dawowa, Almustapha ya miƙa masa ATM card ɗin shi ya ce su cire kuɗin su kawo masa card ɗin mota. Sallaman direban yayi ya amshi mukullin motar da kanshi yake tuƙa su. Motar shiru sai sanyin AC da ke ratsa jikunan su. Hakan yayi tasiri wajen haifar mata da kasala, kafin ka ce wani abu bacci yayi awon gaba da ita. Cikin mamaki ya taɓa ƙirjinta, ya aka yi bacci ya ɗauke ta haka da wuri, yake tambayar kansa. Ya ɗan taɓa ta kaɗan, ta buɗe idanunta wanda suka ɗan ƙara girma saboda baccin da ya ɗauke ta. "In ɗauke ki ne?" ya faɗa yana ɗaga mata gira. Kafaɗa ta noƙe kamar yarinya, sannan cikin kasala ta zaro ƙafafunta waje ta fito bayan ya zagaya da kanshi ya buɗe mata ƙofar. Kallon gidan ta dinga yi kamar wancan karan gidan da suka taɓa zuwa ne. Murmushi ta saka ƙasan zuciyarta, gidan yana burge ta sosai. A haka suka dinga takawa har suka ƙarasa ciki. Wayoyin shi ya zube ya kutsa bedroom ɗin ya buɗe ya shiga da niyyar rage kayan jikinsa. Zamewa ta yi saman kujerar, wani bacci mai daɗi na sake kwasar ta. Tsayawa yayi cikin mamaki yana duban ta daga shigan shi zuwa fitowarsa har ta sake bacci, sai ya koma shi ma ɗaya daga cikin kujerun ya ɗauki system ɗinsa ya fara aikin da ke gaban shi. Tsawon awa guda yana tsaka da aikin sa ya ga miƙewar ta zumbur kamar wadda aka tsirawa allura. A gigice take neman hanyar toilet sai dai ta rasa. Kafin ta sake wani yunƙuri aman da take dannewa ya kubce mata. Cikin wani irin zafin nama ya tare ta sanda ta soma yunƙuri mai ƙarfi wanda ya so zubar da ita a wajen. Yana riƙe da ita har ta kammala aman baki ɗaya, duk wani abu da ta ci daga safiyar yau zuwa ɗazun ya fita baki ɗaya daga cikinta. "Kaina," ta faɗa tana dafa da goshinta saboda yadda yake sara mata kamar zai rabe biyu. Sai da ya bata ruwa ta kuskure bakinta sannan ya riƙe ta har zuwa bedroom ɗin ya zaunar da ita gefen gado. Bata iya zaunawa ba sai ta sulale ta kwanta. Wayar shi ya ciro ya sanarwa ma'aikatan su shigo su gyara wajen, ya ajiye ta cike da damuwa ya tako inda take. Gaban ta ya durƙusa ya riƙe hannunta cikin nashi. "Me ya same ki haka? Daman baki da lafiya amma biki gayan ba?" Kai ta girgiza. "Me ke miki ciwo?" "Kaina da," sai ta kasa ƙarasawa duk da yadda marar take matsatsakar ta. Da me?" Ya faɗa yana miƙewa ya dawo kusa da ita. "Mara ta, ciki na." A hankali ya sake ta ya miƙe kai tsaye ɗakin da ya ware cikin gidan tamkar ƙaramin asibiti na gidan ya nufa. Ya duba magungunan ciwon ciki da na ciwon kai ya kawo mata. Sai da ya tabbatar ta sha sannan ya umarce ta ta kwanta. Yana zaune gefen ta, hannun shi saman goshinta, addu'a yake tofa mata lokaci bayan lokaci har wani barci ya zo ya fauce ta. Tun yana duba agogo har ya haƙura ya daina, yana ganin tilas su kwana cikin gidan dan ba zai iya tashin ta ba. Da ƙyar ta tashi ta yi la'asar da magarba ta koma ta sake kwanciya. Wayarsa ya ciro ya lalubi lambobin su a cikin biyu ta ɗaga. "Ina ka tafi Almustapha? Ko me yasa baka ganin ƙimata ne? Ba ni da lafiya amma ka ɗauki matarka ku bar gida tun safe har dare, baka damu da halin da nake ciki ba." Ta faɗa tana niyyar sakin kuka. "Yanzu ma ba yau zan dawo ba, ina tunani sai gobe. Kada ki damu dan biki ga shigowa ta ba, ki rufe sashen ki kwanciyar ki." Bai tsaya jin me za ta faɗa ba ya katse ta, dan ya tabbata ɓacin rai kawai kunnuwansa za su ji masa. Kiran Hamza ne ya shigo, ta ɗaya wayar tashi ya ɗaga yana karawa a kunnensa. "Ya za mu yi haka da kai? Fi sabilillahi ka ajiye mu muna jiran ka, Banza yayi da shi kamar ba da shi yake magana ba, sai da ya mula dan kansa ya ce, "Kada ka saka min ciwon kai, malam. Matar gidan ta ce ba ta buƙatar na je wani guri, so kowa ma dole ya haƙura da ganina." "Wace? Wai Su'ad?" Ya tambaya cikin tantama. Dan dai ita kam ya san haka ba ta taɓa faruwa ba, kuma bata isa na Almustapha ficewa ba duk sanda ya so. "Shafa ka ji," ya amsa masa cikin gatse. Tuni Hamza ya hasaso wace ce, daɗi ya lulluɓe shi ya dinga tuntsura dariya. Amma dan tsiya sai ya ce, "Wo mutumina, yaushe mata suka fara juya akalarka? Ka san dai halina ko Hamza, zan iya biyo ka har gida wallahi na ci maka. Dama ba yau maka soma ba." Bai damu ba ya ci gaba da kwasarsa har sai da ya katse wayar. Text ya dinga jero masa kan ya ɗaga su yi maganar ya daina tsokanar. Da ƙyar ya ciyo kansa ya ɗaga suka shiga maganar da za su yi. Da su Hamzan sun je sun ga guraren za su yi kyau da noman auduga. An gama shirya komai ma, kawai ma'aikata za a samu shikenan a shiga aiki. A hankali ta motsa tana buɗe idanunta baki ɗaya, a yanzu wasai take ji, ba ta jin komai. Idanunsa akan ta yi mata sannu. Shi ya taimaka mata ta miƙe duk da ba ta jin komai. "Ki wanka sannan ki ci abinci. Me za ki ci?" Ɗan shiru ta yi, sannan a hankali kamar mai tsoron faɗa ta ce, "Nama." "Irin na ɗazu?" Kai ta gyaɗa masa, miƙewa ya fice falo don ba da oda. Ita kuma ta shige banɗaki. A gaba ya sanya ta bayan ta fito wanka, ta shirya cikin kayan bacci. Tana cin naman yana kallon ta, suna zaune a dandagaryar ƙasa. Dukkan alamu sun nuna ba ta jin daɗin shi sosai, sai da ta kammala ta ce, "Ba gida za mu wuce ba?" Kai ya kaɗa, "No, a nan za mu kwana. Ba ki jin daɗi sosai har yanzu, ko biki faɗa ba na sani." Kai ta murgina don ba ta son su kwana ɗin, hakan ya dasa wani abu a zuciyar Su'ad. "I am feeling better, za mu iya tafiya." "I'm not feeling better ni kuma," ya faɗa yana jifanta da wani kallo, hannunsa naɗe a ƙirji. Hannun shi ya miƙa ya jawo ta ya ware kafafun shi ya sanya ta a tsakiya, haɓar shi saman kafaɗar ta saitin kunnenta. Cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Tunda muka zo gidan nan babu abin da kika bani, ko ƙwaƙƙwaran kiss ban samu ba, sai amai sai barci. You know gidan nan na love ne, shi yasa na kawo ki. Me zan samu ne?" Kunyar shi ta kama ta, ta sake lafewa a ƙirjinsa, kanta na ƙasa. "Wai ma na tambaye ki, me ke damun ki?" "Ɗazu ciwon kai ne, amma yanzu ba komai." "Haka ake so. Zan samu wani abun to?" Ya faɗa yana juyo da ita suna fuskantar juna. Idanunta ta saka a nashi, sai ya kashe mata ido yana sake tausa murya. "Please, ko kaɗan ne." A kunyace ta ɗaga masa kai, ya miƙe da hanzari yana dariya tare da ɗaga ta suka wuce babbar headquarter. A safiyar ranar yana tsaye yana shiryawa gaban mirror, yayin da ita ta je take tsaye a gaban shi suna fuskantar juna. Sanye take da wata gown mai dogon hannu wadda tsawonta bai ƙarasa idon sahu ba, mai roba ce rigar, saboda haka ta cif a jikinta tare da fitar da duk wani tudu na jikinta. Baƙa ce sai touches na fari. Ta yana kanta da wani farin ɗan kwali mai tsawo don bai kai mizanin mayafi ba. Sabuwa ce, bata san da ita cikin gidan ba, da safen ya ɗauko ya ɓare ta ya bata ya ce ta sanya tunda ba su zo da shirin kwana ba. Hannunta ɗauke da suit ɗin shi mai three pieces, neck tie, vest da safar shi, tana miƙa masa da ɗaiɗai yana amsa yana sanya kowanne a muhallinsa a jikinsa. Kusan hakan ta sabar masa, ita ke miƙa masa komai shi kuma yana shiryawa. Babu magana tsakaninsu sai dai kallon kallo da kowanne ke wa ɗan uwansa yana sadar da saƙo kai tsaye zuwa gare shi ba tare da ya magantu ba. Wani yare suka dinga amfani da shi a tsakaninsu da ke wanzuwa tsakanin zuciya da zuciya. Lokaci lokaci tie, vest da safar shi tana miƙa masa da ɗaiɗai da ɗaiɗai yana amsa yana sanya kowanne a muhallinsa a jikinsa. Kusan hakan ta sabar masa, ita ke miƙa masa komai shi kuma yana shiryawa. Babu magana tsakaninsu sai dai salon kallo da kowanne ke wa ɗan uwansa yana sadar da saƙo kai tsaye zuwa gare shi ba tare da ya magantu ba. Wani yare suka dinga amfani da shi a tsakaninsu da ke wanzuwa tsakanin zuciya da zuciya. Lokaci lokaci za ga ɗaya daga cikinsu ya saki murmushi. A haka har ya kammala komai tsaf. Ya yi kyau cikin black and white suit. Ya kammala sanya safan shi ya ɗago, sai ya janyo ta jikinsa cikin bazata ta baya ya rungume ta ya ɗora hannun shi a ƙugunta. Sam ta gama kamar bai da niyyar maida ta gida a yau ɗin. A hankali ya ware tafin hannun shi ya soma shafo har saman ɗamammen cikinta. Sau da yawa yana mamakin yadda wai a haka har ta haihu amma har yau cikinta a ɗame yake. Daren su na jiya kawai yake tunowa, irin jarumtar da ta nuna, shi kansa sai da ya ji cewa kada ya cutar da ita fa. "Yau za mu wuce gida ko?" Kai ya girgiza. "Ba yau ba, sai kin warke." Narkewa ta tare da rage fara'ar fuskar ta duk da bai iya ganin fuskar ta baki ɗaya sai gefenta. "Amma Anty Su'ad fa yau girkin ta ne." "I know, babe. Think dai sai magariba sannan aka shiga time ɗinta ko? So sai na dawo tukunna. Zan fita just one hour zan dawo. Ya kamata na dinga hutawa haka nan." Shiru ta ɗanyi na wani lokaci. "Kin gaji da ni kenan ko? Gwara mu koma gida."
Baki ta buɗe tare da waiwayowa tana duban shi, kai ta girgiza alaman a'a, sai ya saki ƙaramin murmushi wanda ya sanya ta sake juya masa baya, ita ma tana dariya ƙasa-ƙasa. Mamaki wani lokaci yake bata, wai wannan Mustapha ne ya koma haka? Me yasa ki ciwon mara ne jiya? Ina fata ba irin na wancan karan ba ne. Ya sauya akalar magana. Ni ma ban sani ba, ta faɗa a shagwaɓe, sai ya sanya murmushi. Sai ya sanya hannun shi saman marar ta ya danna. Wash, ta faɗa saboda ɗan zafin da ta ji. Cikin hanzari ya juyo da ita tana fuskantar juna, idanunsa cikin nata a rikice ya ce, yaushe rabonki da al'ada? Idanunta ta juya alamun tunani, idan za ta iya tunawa tun sanda ya ɗauko ta da ita daga Kano ba tare da ta shirya ba. Idanu ya zuba mata yana ci gaba da kallonta, sai kuma ya kama tafin hannunta yana kalla kamar mai neman wani abu. Wani irin riƙo ya yi mata, please, when last kika ga period ɗinki? Tell me. Sai ta tsorata ta fara zaro idanu ganin yadda ya ruɗe lokaci ɗaya. Cikin rawar murya ta ce, tun sanda muka taho daga Kano, sanda na ciwon mara. Riƙe ta yayi ya ajiye ta bakin gado, bin sa tayi da kallo sanda ya juya ya fice. Ɗakin nan mai kama da ƙaramin clinic ya shiga, ya ɗauko syringe ya dawo ya same ta zaune. Yana daga tsaye ya farke idanu ta fiddo don akwai abin da ta tsana a duniya allura ce. Rabinta da ita kuma tun haihuwar Abdallah. Ƙarasowa gaban ta ya duƙa ya riƙe hannunta ya janye hannun rigar yana duba cikin idanunta. Ta yi wani kicin kicin ƙwalla kwance kan ƙasan fuskarta. Ya gama fuskantar ta sarai tsoron allura take, sai ya basar ya ɗora farin robar da za ta iya bashi daman ganin jijiya. Ta rintsa ido sanda allurar ta ratsa ta. Ya zuƙi iya jinin da yake so sannan ya warware mata robar ya zare syringe ɗin ya miƙe. Ina zuwa, ya faɗa yana nannaɗe syringe ɗin da tissue ya fice da sassarfa. Binsa ce da kallo sai da ya fice sannan ta janye idanunta da baya ta koma ta kwanta, cikin ranta tana tunanin me zai yi da jininta kuma. Sai tsoro ya dinga shigar ta kada dai a ce wata cutar ya gano a jikinta. Gaban ta ya faɗi sai ta gaza kwanciyar ta zauna daram saman gadon tana ambatar sunan Allah. Ya ilahi, kada dai a ce har yau ban gama bitar shafukan kundin ƙaddara ta ba, ta ambata a ranta hawaye na ƙwace mata, tsoro na da baibaye ta. Yanzu ina za ta saka ranta, ina ta nufa idan wani abu ya hango tattare da ita? Ta ina za ta soma rayuwa bayan tuni ya riga da ta haƙiƙance wani ƙaƙƙarfan abu wanda idan har akwai abin da ya fi so ƙarfi to ba shakka ya kama zuciyarta dangane da shi. Ya riga da ya dasa shaƙuwa, ƙauna, shauƙi da bege mai zurfi, faɗi da girma cikin ƙirjinta, tsoka da jininta. Ya Rabbi, ka kula da ni, ta faɗa wata ƙwallar na bin wata. Tamkar wanda aka jefo haka ya shigo ɗakin, hantar cikin Sumayya ta kaɗa sai ta sake ƙudundunewa a zaune ta cusa kanta tsakanin cinyar ta, muryarsa ta ji saman kanta cikin wani irin amo. A ina kika samo wannan cutar? Ba da ke nake ba? Tsananin ruɗewa ya sanya ta ɗaga kai ba tare da ta shirya ba. Abin mamaki fuskarsa wani annuri take fitarwa. Kafin ta kai ga yunƙurin komai ya sore ta baki ɗaya, ko nauyin ta bai ji ya soma juyi da ita. Ƙanƙame shi tai sosai, hawaye na zirya saman kumatunta. Bata san me take ji ba cikin zuciyarta zuwa yanzu. Ciki ciki kuma ita ɗin ta yi zaton daga Abdallah ta gama. Shin da yaya ma aka samu Abdallah? Cikin jin abun take kamar almara. A hankali ya cire ta saman kujera ya duka bisa gwiwoyin shi baki ɗaya, hannunsa ya sanya cikin tafin hannunta yana motsawa. Sai motsa bakinsa yake amma ya rasa kalmar da zai furta. Ita ɗin ma shi take kallo tunda suke za ta iya rantsewa bata taɓa ganin annuri saman fuskar shi kamar hakan ba. I don't know me zan faɗa, Ummu Abdallah. Please, idan mafarki nake taimake ni ki tada ni. I can't believe it. Sai ya kasa zama ya miƙe daga durƙusan da yayi, ya kama hannunta tsam ya miƙar da ita. Bai tsaya ko ina da ita ba sai clinic ɗin cikin gida. Ya hau nuna mata gwajin da yayi. Ita kan ba abin da ta gane tunda ba ɓangaren ta ba ne. Jin ta yi shiru sai ya ɗaga ta baki ɗaya aza saman gadon scanning, ya kunna na'ura ya daidaita, sannan ya janye rigar da ke jikinta ya ɗora na'urar bayan ya zuba cream saman cikinta. Ya salam, ya salam, oh my God. Abin da ya dinga maimaitawa kenan yana ci gaba da yawo da na'urar saman marar ta yana kallon allon scanning ɗin. Cikin wani irin sanyi ya gyara mata rigar bayan ya ɗaga ta zauna sosai. A mamakin ta hawaye ne fal idanun shi. Ya Allah, wani irin so yake wa haihuwa haka? Tamkar ya ji abin da take rayawa a ranta ya soma girgiza kai. Ban san ina son haihuwa har haka ba sai a yanzu. Da gaske ne ni ma ashe zan iya zama uba, zan iya ganin jini na? Tamkar ita yake wa tambayar da ita kanta bata da amsar ta. Hannun shi ya ɗora saman marar ta. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, ya furta haɗi da fitar da nauyar ajiyar zuciya. Har a lokacin juya lamarin take cikin mamaki. Ki tambayi duk abin da kike so a duniya, zan mallaka miki shi matuƙar mallaka ta ne, please ki roƙe ni. Ina son ko yaya ne na faranta miki nima, ya faɗa yana matsa yatsun hannunta. Baki ce komai ba Ummu Abdallah, ko baki murna?
Ko ba za ki iya ba kamar yadda kika taɓa gayan a Dubai? Da hanzari ta girgiza kai. Bana son komai, kawai ka riƙe amanata, kada ka wulaƙanta ni. Sannan ni ma ba ni ke badawa ba, ai Allah ne ya baka, ya bani ko ya ba mu. Kada dai ki ce min har yau babu wani matsayi da na taka cikin zuciyarki. Murmushi ta saki, sai ya sake matsowa tare da yin ɗan tsalle ya haye shi ma gadon. Duka hannun shi ya sanya ya kamo fuskar ta. Tell me, wani matsayi gare ni? Bana son baby na ya zo duniya ya fuskanci baban shi if nothing. So take ta ƙwace fuskar ta saboda yake da yadda yake azawa kirjinta nauyi da yawa, amma ya kiya. Sai ya soma magana da gaske. I am serious, madam. I am not even hear you kina faɗin I love you. Biki taɓa faɗa ba, why? Ba komai, ta faɗa a sanyaye. Ba kya so na? Ya sake tambayar ta. Shiru ta masa, zuciyarta na bugawa. Wannan tambayar ta tsiye ce kawai. Ta yaya zai yi wannan maganar? Sumayya, ya kira sunanta karon farko a rayuwarsu cikin wani irin taushi wanda ya tilasta ta ɗaga kai ta dube shi. Bana soyayya da wasa, kowa ya san ni. Idan na ce ina son abu, zan tabbatar da hakan har ɗaukewar numfashina, bana canzawa. Son ki na tabbatar bai shiga rayuwata don ya tafi ba. Na fara son ki a lokacin da ni kaina ban san shi ba. Kin shigo rayuwata da tarin alkhairan da ban ga kamar su ba. Shiru yayi yana mai da numfashi, sannan ya ɗora. Gaya min, kina so na? In dai kina son ta ci gaba da rayuwa. Kunya ya kama ta, tana yunƙurin kau da kanta, ya sake tallafe fuskarta. No. A yau a wannan muhallin bana buƙatar kunyarki. Ki gayan abin da nake so na ji. I love you, ta faɗa a rarrabe cikin muryar raɗa. Idon shi ya lumshe, kalmomin na ratsa shi tamkar ranar aka soma gaya mishi su. Basu gamsar da ni ba. Please, I need more. Kafe shi tayi da idanu sanda nashi idon ke lumshe. Tana jin yadda wani feeling da so mai zafi ke ratsa jininta. Ƙaunarsa na fusgarta da wani irin ƙarfi. Ina son ka da dukkan zuciya, ruhi da gangar jikina. Ban taɓa jin so irin wannan ba a duniya ta sai wannan karan. Na tabbata kai na daban ne, shi yasa Allah ya jarabce ni da ƙaunarka. Ina son ka baki ɗayanka, ba wai wani abu da ka mallaka ba. Kai ɗin dai zallar ka kai nake. Idanun shi ya buɗe tar tsakiyar nata, shi yasa ta gaza ƙarasa furta abin da take son faɗa. Zallar soyayyar da take gani a ƙwayar idanunsa kaɗai ta isa sake narkar da masoyi. Wani irin zazzafan so nake miki, Ummu Abdallah. Taɓa ƙirjina ki ji yadda ya sauya bugu daga jin kalamanki. Ya kama hannunta yana mannawa a ƙirjinsa saitin zuciyarsa. Ba shakka bugunta ya sauya. Da mamaki take duban shi. Da gaske ne mutane masu tsananin muskilanci da rashin lura da sabgar wasu, yawan shiru, ba su iya faɗawa tafkin soyayya ba. Ta tabbatar da cewa irin son da take gani cikin ƙwayar idonsa da wanda yake furta mata ba irin nata ba ne. Jikinsa ya janyo ta yana sakin ƙatuwar ajiyar zuciya. Na gamsu da kalamanki matata, uwar ƴaƴana, da yardar Allah. Kusan awa guda suka ɓata cikin ɗakin suna jaddada kalaman soyayya tsakaninsu, wanda wani abun Almustapha bai taɓa tunanin shi kansa zai iya furtawa ba tsakaninsu. Bai taɓa tunanin shi kanshi zai iya faruwa tsakaninsu ba. Kusan ya samu yadda yake so, irin soyayyar da kulawar da yake muradi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba don jin ci gaban labarin Kundin Ƙaddarata.